Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizoli Cafe da Rizoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Ina mata ma'abota kwalliya, Tahir Investment ya yi daidai da ku. A Tahir Investment za ku iya samun kaya daidai da ra'ayinku, irin su atamfa kowane kala, kana kuma na kowane irin kamfani, leshi, dogayen riguna wato abaya da kuma lifaya. Muna da kayan maza, shadda da yadudduka. Muna ba da sari kuma muna maraba da masu siyan ɗaiɗai. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Za a iya samun adireshin mu kamar haka: Tahir Investment, number 19 Amana House, Unity Road, Kwari Market, ko kuma Gidan Zita House by IBB Way, number 4 and 5, opposite Sani Abacha Stadium, ko kuma Gidan Inuwa Mai Mai, opposite ginin Ganduje, ko kuma ginin Ganduje, number 14 and 15, opposite Amana House, ko kuma number 1 gidan Alfawali, opposite Amana House, Kwari Market, ko kuma number 7 gidan Alfawali, opposite Amana House. Za kuma iya samun mu a nambar waya kamar haka. Tahir Investment na al'umma kuma dan al'umma. Sai kun zo.
Lale marhaban da watan Ramadan mai albarka, watan da Allah ya saukar da Alkur'ani mai. Ya ku yan uwana musulmi, mu dage muhimmatu wajen taimakon bayin Allah a wannan wata na Ramadan. A don haka, madadin gungun rukunin kamfanin Haifa Furniture and Electronics na taya ɗaukakin al'ummar musulmi murnar shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka. A wannan wata na Ramadan, abu biyu ne suka fi komai muhimmanci. Na ɗaya, karatun Alkur'ani mai girma. Na biyu, ciyar da ɗan adam.
Daure ka taimaki marashi ko da da ɗan kaɗan ɗin da kake ganin ba komai ba ne a guri. Haka zalika, shugaban gungun rukunin wannan kamfani ƙara tunatar da attajiranmu, sarakunanmu, 'yan siyasar, malamanmu, mu taimaki bayin Allah a wannan wata na Ramadan. Allah ka sa muna daga cikin 'yantattun bayi a wannan wata na Ramadan. Allah ƙaruwa ƙasarmu da jihohinmu zaman lafiya, ƙaruwar arziki kuma kwanciyar hankali. Masu bukukuwan bayan sallah, ku zo wannan katafaren kamfani namu na Haifa Furniture and Electronics. Ku yi bukin kayayyakin ɗakin ku da bukukuwan bikin sallah. Kayan ɗaki ne kala iri daban-daban, har da kayan kicin kala iri daban-daban na zamani na 'yan birni 'yan kwalisa.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Mutum shi yake sarrafa kansa domin ya bunƙasa rayuwarsa domin amfanin kansa da na kuma al'umma. Dukan ku ga kunan, kowa so yake yi karatu ya samu aiki domin ya tara kuɗi. Amma kuma ku gaya mun, a cikinku wa yake da burin kasuwanci?
Malam, tun farko in har an san mutum in ya gama karatu ba zai samu aikin yi, to me amfanin zuwa jami'a?
Ka yi tambaya mai kyau. Shi karatu ba wai don samun aiki kaɗai ake yinsa ba. Ana buƙatar karatu da ilimi don zama cikakken mutane masu 'yanci. Sannan kuma ilimi yana ba mu dama mu gina rayuwarmu ba don mu yi aiki a ƙarƙashin wani ba. Saboda haka ilimi yana da kyau a yi shi ko ba don a samu aiki ba.
To amma malam, me yasa mutum zai ɓata shekaru ya yi karatu kuma idan ya gama samun aiki sai ya zama da wahala?
Saboda tun farko bai dace mutum ya gama karatu ya dogara da neman aiki ba, saboda babu wata ƙasa da take ba wa kowa aiki. Dole sai wasu sun zama 'yan kasuwa. Ga kasuwanci nan da dama, akwai noma, akwai ɗinki, akwai sai da provision, akwai sai da kayan abinci, akwai zane. Don haka ana yin ilimi ne don a bunƙasa rayuwa, ba don samun aikin gwamnati ko kamfani ba.
Malam, ai sana'a ba ta yiwuwa sai kana da jari. Idan mutum ba shi da jari, ta yaya zai yi sana'a?
Ai abu ne mai sauƙi. Gwargwadon jarin da kake da shi, gwargwadon sana'a da za ka iya. Bari in tambaye ka, yanzu kai wace sana'a kake yi?
Ni ɗalibi ne, karatu kawai nake.
Saboda me baka sana'a?
Saboda ba ni da jari kuma iyayena ba masu kuɗi ba ne.
Kana da waya?
Eh, ina da ita.
Mu ganta. Aƙalla ba a ƙasara ba, wannan waya za ta iya kaiwa 150,000 ko 200.
Gaskiya ne.
To kana da kuɗin da za ka iya siyan waya, amma kuma baka da kuɗin da za ka iya yin sana'a?
Na sai waya ne saboda bunƙasa ilimina, saboda shiga intanet da sauransu. Na san duk wanda ka tambaya a nan kowa yana da waya.
Haka ne, ni ban ce ka yi laifi ba domin ka mallaki waya. Na san ɗalibai suna buƙatar waya saboda bincike da nazari. To amma me yasa ba za ka raba kuɗin wayan nan biyu ba? Ka nemi sana'a da sauran kuɗin. Na san sana'a za ta taimaka maka a matsayinka na ɗalibi. Da jarin 10,000 za ka iya fara ƙaramar sana'a. Bayan shekara ɗaya sai ka nemi wata sana'a wadda take buƙatar 20,000 ko 30,000. Bayan wani lokaci kuma idan jarinka ya kai 100,000 sai ka ƙara ka ci gaba da sana'arka. A haka wata rana za ka wayi gari kana da jarin miliyan 10. Ina so ku daina raina sana'a komai ƙanƙantarta, ku daina rububin zuwa neman aiki. Ina fata kun gane. Abin da nake so in ƙara fahimtar da ku shi ne, ba za ku taɓa zama masu kuɗi da albashi ba sai dai masu rufin asiri. Domin dukkanin masu kuɗin duniya tun daga na ɗaya har zuwa na 100 babu wanda ba ɗan kasuwa ba ne. Babu ma'aikata a jerin masu kuɗi. Don haka nake jan hankalinku da ku zama 'yan kasuwa ba ma'aikata ba.
Malam, wannan shine karo na ƙarshe. Duk yaron da muka sake kamawa ba za mu ƙyale shi ba. Domin malam, ka san ku kuke barin yaranku suna aikata abin da bai dace ba. Sai mun kama yaranku kuma ku zo kuna neman arziki saboda ba kwa so a hukunta yaranku.
A yi haƙuri yallaɓai, in Allah ya yarda za mu ja musu kunne ba su ƙara aikata laifi irin wannan ba.
To, ka yi ƙoƙari yanzu tunda ka ce haka ka je ka samu Sajan Iliya.
To na gode ranka ya daɗe.
Madalla.
Allah ya saka alheri.
Assalamu alaikum.
Assalamu
alaikum. Assalam. Ya welcome, Inspector. Sanda. Inspector, ya ake ciki?
Sa, na ji na yi bincike akan bakon nan da ya zo gari.
Ina fatan ka gano wani abu da zai taimake mu akan binciken mu.
Eh sa, an tabbatar min baya wani abu a garin nan. Akwai dai wani abin da ya kawo shi garin nan ko kuma akwai wani muhimmin abu da yake so ya aikata.
To amma Inspector, kana ganin abin da ya kawo shi garin nan ba shi da alaka da aikata wani laifi?
Ba na jin abin da ya kawo shi garin nan sa ba shi da alaka da aikata laifi. Domin baya wata sana'a amma yana kashe kuɗi. Sannan kuma a zaune yake a hotel.
Ka je hotel ɗin ka bincika mutanen da yake hulɗa da su kuwa?
A'a sa, har yanzu ban binciko mutanen da yake tarayya da su ba.
To wannan shine assignment naka na gaba. Ka yi ƙoƙari ka je ka binciko mutanen da yake hulɗa da su.
Okay sir.
Kaga ta haka ne za mu gano abin da yake shirin aikatawa in ma har laifi ne.
Okay sir.
To Inspector, ba na so wannan assignment ɗin ya wuce kwana 2. Ka mai da hankalinka.
Okay sir.
So right. You can go.
Masu sauraro, shirin tasirin Alƙur'ani kenan ya zo muku tare da Dr. Habib Tijjani Tahir.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Salisu.
Ya Sani.
Na'am, ka dawo ne?
Wallahi na dawo. Wai wanki kake?
Wallahi wanki nake yi.
Kai, ya Sani. Duk kuɗin nan da kake da shi, ɗan 200 da zaka biya a yi ma wanki shine ka zauna kana yi da kanka?
Ina kuɗin yake? Ni ne nake da kuɗin da ba zan yi wanki da kaina ba?
Wato har yanzu kana kan bakanka kenan, ba za ka fito da kuɗi a ci ba. Tunda ba a gama mai kuɗin nan ba.
Waye ya gaya maka?
Ba gashi nan ba, ga jakan na ƙugunka.
Ta yi ma shi yanzu yana can ya haƙura ma ya kama sabgar gaban shi.
Ai har yanzu ba a kai adadin lokacin da za a ce an neme shi ba a gan shi ba. Ina nan ina sauraro, insha Allahu za a gan shi.
To har zuwa yaushe kake tunanin in ba a gan shi ba za ka raba mana kuɗin nan kowa ya magance matsalar gaban shi?
Ko nan da shekara 5 ne idan ya yi ba a gan shi ba, zan ci gaba da nema har sai an gan shi. Idan kuma ba a gan shi ba, zan haƙura.
Sai ka raba mana?
Zai raba muku. Hukuma zan kai wan sauke wa kaina nauyi.
To Allah ya sauke.
Amin.
Salam Africa FM, tashar aminci, daidaito ga rayuwar al'umma. Mita 104.7.
Wai ya Sani, ya na ji gidan shiru ne haka, ba wani abinci ba komai?
To wallahi babu, tun jiya komai ya ƙare, gashi kuma ba mu da kuɗi.
To wai yanzu ya Sani, kana nufin haka za mu wuni ba mu ci komai ba a gidan nan?
To ya zami, ni ma haka na wuni tunda ba mu da kuɗi.
To shikenan, ina ya Awal?
Yana cikin ɗaki.
To yanzu ko dan shi ba za ka fito da kuɗi mu ci abinci ba, haka za ka bar shi kana ganin sa a cikin wannan larurar?
Da wani kuɗin kake so in siyo mana? Ka san mashin ɗina ya lalace yana wajen gyara.
To wa'annan kuɗin da kake ta nuku-nuku da su ba na kashewa ba ne?
Wannan kuɗin ba na kashewa ba ne tunda ba nawa ba ne.
Mita 104.7.
Jama'a, ana cigiyar wata jaka wadda wani bawan Allah mai suna Alhaji Ramadan ya mance da ita a cikin adaidaita sahu da ya hau daga Katsina Road zuwa Airport. Jakar na kunshe ne da maƙudan kuɗi. Idan Allah ya sa ɗan sahun ya ji wannan sanarwa, sai ya taimaka ya kawo ta Salam Africa Radio ko kuma ya tuntuɓi hukuma mafi kusa. Allah ya sa a dace, amin summa amin.
Alhamdulillah, dama abin da nake ta jira kenan in ji an sanar, saboda in je in kai wa mai kuɗin nan kuɗinsa.
Ta yiwu fa ba jakan da ka tsinta ba ne. Kar ka je ka ba wani kuɗi mu baka zo ka taimaka mana ba fa ya Sani.
Ai dole idan na je sai an haɗa ni da shi ido da ido na gan shi, tunda na san shi, in na gan shi zan gane shi.
To shikenan, a sai raka ka ai.
A ba sai ka raka ni ba, ka yi zaman ka.
Yanzu ɗan tukuicin da za a baka shine baka so in gani?
A kai tukuici ya dama, ni ban sa rai za a ban wani tukuici ba, kawai tunda ba hakkina ba ne zan mai da shi.
Hukuncin Allah kenan.
Shi text aka mishi.
Shi text aka yi masa. Kuma daga text din Ni kuma sai aka mun kira, sai aka kira aka ce in zo.
Ba sake kuma neman sa ba.
Kuma Allah cikin ikonsa shi ba a kira shi ba. To duka wallahi a wannan lokacin abin da yake jagoranci na shine.
Iyalina.
Wannan ya ce, da Allah da wace data kake amfani, saboda na matuƙar yadda da kai. To ni data da nake amfani da ita sunanta Kaka Global, kamar yadda kuke ganin ta, suna da application na Android da kuma na iPhone. A na san da yawa daga cikin ku suna fama da matsalar irin data, sayan data, wani zai siya ya gabata da quality, wani zai siya kaza. Babba abin da yake faruwa, majority data da ake saidawa, akwai wani abu da masu sayan data ba sani ba. Irin yanzu kamfani zai iya bada data 1 gig akan ₦500 amma sati ɗaya za ta yi. Zai iya kuma bada 1 gig akan ₦1,000 amma kuma wata ɗaya za ta yi validity ɗinta. So sai kaga wasu kamfanin suna iya sai da sati ɗayan a matsayin 1 gig ɗin wata ɗaya. Wani sai kaga ya sa data bai daɗe ba sai ya ce ya ƙare. Mutum yana sai ya sa data ya rasa wani application zai yarda da shi. Magana ce ta kuɗi, magana ce ta transaction, magana ce ta kaza. Wani zai samu matsala customer care a ƙi kula shi ko wani abu makamancin haka. To gaskiya kamfanin da ni nake jin daɗin amfani da shi kuma zan iya ba mutum shawara ya amfani da shi shine Kaka Global. So don haka za ku samu link ɗin downloading ɗinsa, kuma in kuka yi mu'amala da shi za ku ji daɗi yadda ya kamata.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da aiki.
Barka zuwa.
Da Allah nan ne Salam Africa Radio?
Eh, nan ne.
Eh, na ji ana sanarwa ne wani bawan Allah ya manta jaka a adaidaita sahu.
Na'am.
To ni ne wanda ya manta jakar a adaidaita sahunsa.
To yanzu jakar ka zo da ita?
Eh, ita ce.
To ka so ka shiga ka duk ta nan ka hau sama.
To.
Ka ce ina ofishin Zakariya.
To.
Sai a gwada maka sai ka zo.
To, na gode.
Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da yallaɓai.
Barka dai.
Awo lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Wa kayi bako ne?
Guri na zo?
Eh.
Ok, to a ce masa ya ƙaraso.
Yawwa.
Insha Allah. Bismillah, bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da aiki.
Yau barkan mu dai.
Ya aikin?
Wala alhamdulillah, masha Allah.
Masha.
Barka dai, barka da zuwa, me ke tafe da kai?
A na ji ana sanarwa a gidan wannan rediyon wani bawan Allah ya manta jaka a adaidaita sahu.
Masha Allah, ƙwarai tabbas mun muka sanar. Eh, mun muka sanar tabbas.
Yawa, ni ne mai adaidaita sahu. Da Allah ina so a haɗa ni da shi.
Masha Allah, kai ne ka tsinci jakar kenan?
Ni ne.
Wannan ita ce jakar?
Ita ce.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To babu matsala insha Allah, dama bisa al'adar duk wanda ya kawo mana cigiya kan karɓi lambar waya da kuma adireshi. To yanzu bari mu ƙoƙari mu sada ka da shi insha Allah. Eh, amma idan ka gan shi zaka iya gane shi?
Zan iya gane shi saboda kaga ai ba wani daɗewa aka yi ba. Dududu bai fi kwana 2 ba.
Masha Allah. Salamu alaikum.
Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizzoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizzoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki musamman ga mai azumi ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai.
Da Allah sai ka ɗan yi haƙuri, ka ƙara haƙuri, yanzu za ka ya ƙara so insha Allah.
Ba damuwa.
Eh. Da Allah malam kuwa me sunanka?
Eh, sunana? Sunana Sani.
Malam Muhammad Sani. Wato abin da ya bani mamaki samun saurayi kamar ka haka a cikin wannan al'umma da muke ciki, har sai ya kawo lokacin da kamar mun fara cire rai. Samun irin ku fa da yawa a cikin al'ummar nan ba ƙaramin sauyi zai kawo ba, duba da irin yadda abubuwa suka juya da zamani da sauransu. Muna godiya ƙwarai.
Ranka ya daɗe, wannan ai ba bajinta ba ne, saboda ka mayarwa mai haƙƙi haƙƙinsa, saboda ba haƙƙinka ba ne. So idan ma ka ci a nan duniya akwai ranar da za ka biya, ran da baka da shi.
Wannan haka ne, amma ba kuma kowa ke da wannan tunanin ba, wanda kusan sai in ce maka wannan ɗin shine ma ya jawo abin da ya kawo har zuwa wannan lokacin. Ina dai mai ƙara baka haƙuri Malam Sani, ban dai san me ya tsare shi da zuwa ba, amma dai ba zai wuce 'yan uzure-uzure ba ko kuma abubuwan da ka je ka zo. Ka ɗan ƙara haƙuri, insha Allah zai ƙaraso ba tare da ɓata lokaci ba.
Ok, ba damuwa.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa ko.
Na gode ma, na gode maka. Allah ya saka ma da alheri.
Amin baba.
Wannan abin da ka yi min In bar dukiyata ta dawo hannuna. Ban yi tsammanin wannan kuɗin za su sake dawowa da hannuna, ko in ce wannan jikar za ta sake dawowa hannuna ba. Wannan karamci da kai min, ban san abin da zan iya ce maka ba. Allah ya ma albarka.
Wannan shine wanda yake da jakar?
Eh, shi ne, ai dama na faɗa maka idan na gan shi zan gane shi.
Masha Allah.
Ga jakarka, ai ban kula ka mance da ita ba. Sai da na tashi daga aiki na duba zan shiga gida sai na ga jakar.
Ni na manta da jikan nan kwata-kwata. Sauri nake yi sai da ni je airport. Na duba ni ga ban ga jaka ba. Dama na yawan wani mutum alkawari mu haɗu da shi airport, na sa zuciya ta hankali na tafi can. Ban yi tsammanin wannan jikar za ta sake dawowa hannuna ba. Kai, na gode maka.
Allah sarki.
Allah ya saka mata.
Amin amin. Ka duba ka gani ko sun cika.
A'a, zance in duba ba shi ne a gabana ba. Da akwai ha'inci a zuciyarka da jika ba ta dawo ba. Ba ma in duba ba, na san ba abin da zai cutar da abin da ke ciki. Ina son in tambaye ka, ya sunanka?
Sunana Sani.
Sani. Ɗan garin nan ne kai?
Eh, ɗan garin nan ne.
A nan garin kake?
Eh.
Iyayenka suna nan?
Wallahi mahaifina ya daɗe da rasuwa.
Allahu Akbar. Allah ya ji kansa ya rahamshe shi.
Amin ya rabbi.
Haƙiƙanin gaskiya ka samu tarbiyya kyakkyawa. Kana da ‘yan uwa?
Eh, ina da wa da kuma ƙani.
To haƙiƙanin gaskiya mahaifinku ya yi muku tarbiyya kyakkyawa kuma kun ɗauke ta. Shi ma ya samu tarbiyyar iyayensa, shi yasa Allah bai tozartar da 'ya'yansa ba, suka koyi tarbiyya irin ta gidanku. Saboda haka ina muku fatan alheri, Allah ji kan mahaifinku, ku kuma Allah ya zama gatanku, Allah ya sa muku albarka. Allah kuma ya albarkace ku ga baki ɗaya kamar yadda yake fatan Allah ya albarkace ku.
Amin ya rabbi.
Na gode ƙwarai da gaske, amma bari ina zuwa.
Iyalina take na mai mutunci ne haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi A'a.
Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne.
To, Muhammadu Sani, ga wannan.
Wanda ke
Haba baba. Ai kar kuma in zo in zubar da ladana. Ai ba na kawo maka kuɗin nan ba ne don ka bani wani abu.
Ai hadaya ce ko kyauta ce na baka. Ba na baka ba ne don wani abu. Kuɗin nan dai inda ba su dawo ba ya zan yi? Wannan dai kyauta ce ka karɓa. Ai ba zan
Malam Sani, ai wannan ka kaddara tukuici ne, dan an ce da yaba kyauta tukuici, kuma ka kaddara cewar wannan kaman kyauta kai ake maka tukuici saboda abubuwan da kai ɗin nan na alkhairi, ka cancanci a maka abin da ya fi haka.
Ladanka yana nan. Inda ba mu samu wannan kuɗin ba ma na baka wani abu a ciki. Ai alherin abun ya dawo hannuna ne har nike alheri da shi. Ina maka fatan alheri da tafi.
To, to, na gode. To, masha Allah.
Allah ya saka maka da alheri.
Amin baba.
To, Malam Sani, ina ga ya kamata da Alhaji in muku hoto saboda wannan shine shaidar cewar aiki ya riga ya cika.
To,
Mai cigiya ya yi cigiya, an samu kaya, an riga an samu komai da komai.
gaskiya ne.
Alhaji, sai mu ɗan dawo daga nan gurin mun samu hoto.
To, mu dawo da ɗauki hoton.
Eh, sai ku dawo daga nan gurin.
Ina riƙe da jikata kuma.
Ƙwarai da gaske.
Don saboda a tabbatar me yasa aka ɗau hoton.
Masha Allah.
Yawwa. Wannan jikata ce da ita.
Masha Allah, masha Allah.
Man Sani, ina yi maka godiya.
Na'am baba. To, na gode baba.
Ina godiya.
Na gode baba.
Na. To, zan ɗauka.
Bismillah.
Yawwa, to Alhaji, sai ku ɗan gyara sai mu sami hoton tarihi. Na. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Yawwa, wannan yayi. Masha Allah.
Man Sani,
Na'am.
to ni na kasa gode maka. Fata na dai Allah ya gode maka.
Hmm.
Amin.
Allah ya yi ma albarka. Kuma Allah ya ji kan mahaifanka.
Amin.
Dan gaskiya mahaifanka sun haifi ɗa abin alfahari. Kuma haka ake son ɗa ya zama alkhairi ga al'umma, kada ya zama sharri ga al'umma. Kuma irin wannan shi ya kamata a yi koyi da shi. Kuma ina godiya ga wannan gidan Talabijin African TV da kuma Salam Radio African TV shi ma wanda suke combine, suke haɗe. Saboda haka ina musu godiya, saƙo yana kaiwa. Inda ba saƙo baya kaiwa, da ban samu wannan abin da na samu ba. Da mutane ba su ji ba. Saboda haka ina yi wannan gidan talabijin African TV 3 da kuma Radio Salam African na African TV. Ina muku fatan alheri, ina godiya. Wannan yaro ba ma zan karɓi shi ya zama.
Masha Allah.
To ai ne ya kamata a ce ɗana ne, don abun alfahari ne. Don kowa so yake samu nagari. Bahaushe ya ce mutum nagari na kowa, mugu kuma sai mai shi, sai ya zama ka dole, ba alfahari da shi.
Gaskiya ne.
Duk wanda ka ji na ce yana cewa ɗan uwana ne, ai na san shi, to Allah ya bai da shi wani abu, mutum ne.
Gaskiya ne.
Ina maka fatan Ina maka fatan alheri.
Amin baba, na gode.
Na gode.
Na gode.
Alhaji, mu da kanmu muna jin daɗi yadda kuke kawo irin wannan cibiyoyin mu sanar kuma a dace din. Sannan kuma Malam Sani, idan babu damuwa, za mu so mu yi maka gayyata ta musamman domin ka shiga cikin kuma shiri na musamman, don al'umma da dama za su amfana da irin wannan bajinta da kai da kuma ƙoƙarin da kai. Tabbas muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatan za ka amsa gayyatar mu a koda yaushe da lokacin da muka buƙata.
Ba damuwa, insha Allah a shirye nake ko da yaushe ne in kuka neme ni zan zo.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ina maka fatan alheri.
Amin baba, na gode.
Ni ma kaina zan zo African TV da Radio Salam in yi godiya da abin da kuka yi.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Masha Allah. Masha Allah.
Na gode, na gode, na gode.
Na'am.
To ne ko karɓe ka zana ɗana. Gidana za ka dawo.
To baba, ba komai. Na gode, to sai an Na gode baba.
Dan yaban gwani dole.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba.
Waye? Waye?
Buɗe mana.
Waye?
Barista ne.
Barista. Ni da iyalina muna amfani da kayan kamfanin Rizzoli a lokacin sahur da kuma lokacin buɗe baki. Kayan kamfanin Rizzoli yana taimakawa gangar jiki wajen yin ibada.
Shan kayan Rizoli Cafe yana taimaka mu wurin gudanar da aikina a wannan watan Ramadana ba tare da na gaza ba.
Wato a sanyo min Rizzoli Cafe.
Ni kuma a haɗo min Rizzoli Cafe da Rizzoli Creamer. Kaga yau in naje gida ba ruwana da abinci.
Ni kuma Rizzoli Creamer za ka ba, don na fi jin daɗin ta wallahi.
Kayan kamfanin Rizoli suna taimakawa gangar jiki, musamman ga mai azumi, ya gabatar da ibada ba tare da kasala ba.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne, Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.